Wannan shine second law, shi kuma divide by ne a second law. Da haka, kamar da muka yi na ɗazu, wannan da wannan irinsu ɗaya, da haka za mu ɗauki ɗaya daga cikinsu, sai mu ce 3 a powers ɗin su kuma, tunda a multiplication mun tara, a yanzu kuma sai mu yi minusing, sai mu ce 4 minus 3, sai ba mu 3 raised to power of 1. 3 raised to power of 1 is equal to 3. Wannan shine second law of indices. Idan kuma misali aka ba mu aka ce 3 raised to the power of 4 divided by 3 raised to the power of minus 2, za mu ga cewa bambancin wannan tambayar da wannan, a nan akwai minus yanzu a nan kenan, nan kuma babu. Da haka base ɗin irinsu ɗaya, za mu ɗauki ɗaya daga cikinsu haka, sai mu yi minus powers ɗin, mu ce 4, tunda divide by ne za mu sa minus, sannan kuma ga minus 2 nan, minus 2 haka. So wannan zai ba mu cewa 3 raised to power of 4, and minus times minus is plus, minus times minus is equal to plus. Da haka 4 times minus times minus, za mu samu plus nan gurin, plus 2 kenan, which means 3 raised to power of 4 plus 2, muna da 6. Wannan shine answer mu. Idan kuma ya zama na cewa a tambayar muna da 3 raised to power of minus 2 divided by 3 raised to power of minus 3, wannan shi kuma duk da cewa base ɗin irinsu ɗaya, sai mu ɗauki ɗaya daga cikinsu haka, sai mu ce wannan minus 2 ɗin a ta nan, sai divide by ne, yana da nasa minus ɗin, sannan kuma ga wannan minus 3 ɗin, haka zai zama. So sai mu ce 3 raised to power of minus 2, minus times minus, muna da plus 3 kenan. So minus 2 plus 3 is equal to 1. Ana bin ka bashin ₦2, kana da ₦3, saura naira ɗayan nan wanda yake naka ne shi. So our answer is going to be 3. Yawwa, 100 a raised to power 3 divided by 10 raised to power of 2. Tunda wannan divide by ne, so za mu ce 100 divided by 10, sai kuma wannan da wannan su kuma sai mu ce a raised to power of 3 minus 2. Wannan tunda su ne powers ɗin. Don haka 10, 100 divided by 10, answer is 10. Sai a, 3 minus 2, 1. Da haka final answer mu zai zama 10 a. Tunda a raised to power of 1 is a, 2 to the power of 1 is 2. Shi ma in general, a raised to the power of m divided by a raised to the power of n is equal to a raised to the power of m minus n. Wannan shine general formula na wannan na division ɗin. Wannan shine general formula sa: a Can be any number. Haka ma m zai zama kowace irin lamba, haka ma n za ta iya zama kowace irin lamba.